الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Wallahi ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ka sami mafiya tsananin gaba ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, su ne Yahudawa da kuma waɗanda suke mushrikai daga cikin Larabawa.
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Kuma wallahi za ka sami mafiya kusancin ƙauna zuwa waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, su ne waɗanda suke cewa su Nasarawa ne.
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Wannan ya tabbata domin su Kiristocin nan a cikinsu akwai malamai, akwai masu bauta daga cikinsu, kuma su ba sa girman kai ga barin gaskiya.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
An saukar da wannan a lokacin da wato ya zama mutanen Habasha, shi sarki Najashi Ashamatu, wato ya tura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wakilai zuwa gare shi zamanin da suka matsawa sahabbai a Makka da kisa da wulakantawa. A ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu izinin su tafi zuwa Habasha, su yi hijira zuwa Habasha. To suka tafi garin hijiran nan su 82, suka je musu kyakkyawar karɓa. A daidai lokacin da kuma su mushrikan Makka abin da suke so a ba su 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 dawo da su su kashe su, shi kuma ya ƙi bayarwa. To shine a sanda suka tafi ya zama wato sai ya ce da su su karanta masa wani abu na Alƙur'ani. To aka fara karatun Alƙur'ani a gabansa, ana karanta Alƙur'ani, ana karantawa, ana karantawa, Suratu Maryam aka karanta masa. Yana ji sai fara zubar da hawaye, sai yake cewa mamakin abin da ya kamanta wannan abin da nake ji da abin da aka sauka wa Annabi Isa dan Maryam. Da duk yanda aka yi wannan abin da kuke karantawa mafitarsu ɗaya da abin da aka ba Annabi Isa. To shine Allah yake cewa lallai za a sami wato Kiristoci sun fi kusa zuwa ƙauna ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah. Dan akwai a cikinsu akwai malamai, akwai masu bautar Allah wanda ba sa girman kai gaban gaskiya, da sun ji gaskiya suna ganewa kuma suna binta. To shine ya zama da aka karanta musu wannan aya suratu Yasin, waɗanda suke tare da Najashin dukkan su suka dinga kuka kuma duk suka musulunta.
يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Suna cewa ya Ubangijinmu, mun gaskata annabinka, ka rubuta mu daga masu yin shaida a cikin gaskiyarsa.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق.
Me zai sa ba za mu ba da gaskiya da Allah ba da abin da ya zo mana na Alƙur'ani na gaskiya?
ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Kuma gashi muna kwaɗayin Ubangijinmu ya shigar da mu tare da mutane managarta, su ne muminai, mu shiga aljanna tare da su.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Shi Allah ya saka musu da aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, za su kasance masu dawwama cikin ta, ba za su fita ba har abada.
وذلك جزاء المحسنين.
Wannan shine sakamakon masu kyautatawa da imani.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Wannan wato abin da muka buɗe karatun nan da shi na bayanin shi sarki Najashi da hijirar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Habasha, wanda kamar da aka ce su 82 ne. A cikinsu akwai Sayyidina Usman bin Affan. Kuma a sanda ya hijiran nan akwai yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina tana Ruqayya, tana tare da shi a sannan. To wannan yana nuna wato mu ma mutanen Afirka, alhamdulillah, muna da babanmu a baya ba a wajen rabo na samun haske a kusa-kusa. Domin wannan hijirar da ake magana a kanta ita ce hijirar farko da aka fara yi. Kafin a yi hijira zuwa Madina, zuwa Afirka aka fara yi. Saboda haka ashe mu a Afirka, alhamdulillah, muna da wani abin asali wanda za mu yi ta Allah godiya a kansa. Ita ce gidan hijirar manzon Allah, gidan hijirar sahabbai na farko a tarihin musulunci kafin a hijira ta biyu zuwa Madina.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Waɗanda suka kafirce suka karyata da ayoyin, waɗannan su ne 'yan wutar jahimu.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم.
Ita kuma wannan aya an saukar da ita lokacin da waɗansu daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su 10, akwai Sayyidina Usman ibn Maz'un daga cikin su, akwai Sayyidina Aliyu daga cikin su, suna da dama. Sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wani wa'azi zazzafa, to wa'azin nan fa ya dake su, ya dake su, suka ga cewa duniya ma gaba ɗaya ba ta da amfani a gurinsu. Suka yanke shawarar cewa sun sallami jin daɗin duniya. Suka haɗa shawarar cewa za su sallami matayensu, sun daina cin nama, sun daina bacci, sun daina kwanciya akan shimfiɗa, sai dai akan dandare ƙasa. A ƙarshe ma suka ce hatta ma mazakuta su ma za su yanke ta don su yi nisanta kansu ga dukkanin wani abin da yake na sha'awa. To shine wannan labari ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaba ya ce to a ina aka yi wannan zaman wannan shawara? Aka ce musu an yi a gidan Sayyidina Usman ibn Maz'un. To sai ya tafi can, ya je da zumma ko zai same su, ya tarar babu kowa, sun gama shawara sun fashe. To sai matar Sayyidina Usman ya tambaye ta, gaske ne an zo gidanki an yi wata shawara mai kama kaza, mai kama kaza? Ta ce to, sai ta samu kanta a cikin takura. In ta gaskata cewa abin da ta san an yi wannan abu, in ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi haka, to tana jin tsoron za a tuhume ta cewa ta fallasa asirin mijinta. In kuma ta ce ba haka ba ne, to ta san an yi, to ta yi manzon Allah ƙarya kenan, ya za ce da Ubangiji? Saboda haka irin hikima ta mata, sai Allah ya bata wata dabara, sai ta ce to ya Rasulullahi, wannan labari da aka ka gaya mun, in dai ya zo maka an ce maka an yi hakan, to an yi. Abin da ta faɗa kenan. Saboda haka ita bata ce an yi kai tsaye ba, sannan kuma bata ce ba a yi ba. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka same su gaba ɗaya, aka tattaro su, ya gaya musu, ya ce da su to ga abin da Allah ya saukar. Allah yana cewa ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, kar ku halatta daɗaɗan abin da Allah ya halatta muku.
ولا تعتدوا.
Kuma kada ku shishigi.
إن الله لا يحب المعتدين.
Ce wallahi Allah baya son masu yin shishigi. Ce wannan abin da kuke yi sunansa shishigi. Allah ya halatta muku ku ci nama, ku kwanta ku yi bacci, ku kwanta akan shimfiɗa, ku yi aure, duk halali ne gare ku. Sannan ku ce ku kun haramta akan ku wannan, to wannan shishigi ne. Yace ni ne na fi ku tsoron Allah, ni na koya muku tsoron Allah, na fi kowa tsoron Allah, amma duk abubuwan da kuka faɗa dukkaninsu ni ina yin su. Saboda haka na kuka samu ku zo da wannan abin da ni ba zo da shi ba. To wannan shine kamar alamun farko farko na abin da aka fara samun tunaninsa, abin da ake cewa da shi a tatsaruf a yau, wato kamar wucin gona da iri. To irin wannan alamun sun dan faru a zamanin shugaba alaihi salatu wasalam, amma a take ya taka musu birki, bai bar abin ya je ko ina ba. Saboda haka musulunci addini ne ake son sai zama mutawassili, matsakaici, kar mutum ya kasa da yawa, kuma kada ya zama ya zaƙe ya wuce kowa.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا.
Ku ci daga abin da Allah ya arzuta muku halin kasancewarsa halali da daɗa gare ku.
واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Ku ji tsoron Allah sarkin da ku kuke ba da gaskiya da shi.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم.
Allah baya kama ku da sabil da baka da yake kasancewa cikin rantsa-rantsan ku na yau da kullum.
ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان.
Sai dai yana kama ku ne da abin da ya zama kun kulla rantsuwa a kansa cikin sakankancewa daga zuciyarku.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
To kafara wannan shine ciyar da miskinai guda 10 daga matsakaicin abin da kuke ciyar da iyalanku da gare shi, ko kuma tufatar da su kayayyaki, abin da yake riga da rawani shi ma yana cikin lissafi dan za a lissafa, ko kuma a yanta bawa a saboda Allah.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام.
Wanda bai sami ikon yin wannan ba, to sai azumin kwanaki guda 3 dan kafara gare shi.
ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم.
Wannan abun ambato shine kafarar rantsa-rantsan ku idan kun yi kari a cikin su.
واحفظوا أيمانكم.
Ku dinga kiyaye rantsa-rantsan ku, kada ku dinga warware su.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Irin yadda aka bayyana muku wannan ne Allah ke bayyana muku ayoyinsa don ku dinga gode masa.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان.
Aya ta farko da take haramta giya ta sauka a yayin da bata nuna haramcinta da a yanke tana da amfani kuma tana da illa, amma illa ta fi amfanin yawa. Ta biyu ta zo take bayanin cewa kada a sha giya sanda za a yi sallah, sai an san abin da ake faɗa an watsake tukunna. To ta ukun wadda ta zo ta ƙarshe, wadda kuma ta tabbatar da hukuncin haramcin giya kuma ta yanke hukunci a kanta bayan roƙon da sai na Umaru ya yi, Allahumma bayyana na fil khamri bayanan shafiyan, Allah ka bayyana mana bayani mai yanke hanzari akan haramcin giya. To shine wannan aya ta sauka. Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, ku sani haƙiƙa giya da caca da bautar gumaka da amfani da kyamare, duk wannan daudodi ne daga cikin ƙazantar shedan.
فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Saboda haka ku rabu da su, ku nisance su don ku samu rabauta. Shikenan suka dinga yanta haina, yanta haina, yanta haina, yanta haina. Daga nan wani bai ƙara tunanin kuma ya wani abu ta wata mu'amala da giya ba ko wani abin da yake sa maye.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة.
Wallahi shaidan yana nufin ya jefa kiyayya da gaba tsakaninku a cikin giya da caca, ya tare ku a bisa ambaton Ubangiji da ba da sallah a cikin lokatanta.
فهل أنتم منتهون؟
Ku hannu gaba da shan giya mana, ma'ana ku yanke mata, ku daina shanta. Suka ce Ubangiji mun daina, inta yana, inta yana.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا.
Ku ba Allah, ku ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ku nisanci saba Ubangiji da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Idan kun ba da baya ga barin wannan, to ku sani ba abin da ke ga manzon mu sai da ake bayananne.
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات.
Babu laifi ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah suka aikata kyakkyawa, babu laifi akan abin da suka sha na giya kafin haramtawa, babu laifi akan abin da suka ci na abin da yake na kuɗin caca kafin haramtawa, idan sun tsoraci Allah, sun bar ababen haramtawa, sun ba da gaskiya, sun aikata aiki managarci.
ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا.
Sannan sun ƙara tsoron Allah, sun ba da gaskiya da Ubangiji, sannan su ƙara kyautatawa ga ayyukan nan nasu.
والله يحب المحسنين.
Ubangiji yana son masu kyautatawa, yana kyakkyawan sakamako a gare su.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, da sannu Allah zai jarrabe ku da aiko wani abu na daga dabbobi na ababen farauta wanda hannunku zai iya samun su, sannan masunku idan kuka harba za su iya kama su, dan ya jarraba ya gani wane ne wanda zai bar shan giya, waye wanda zai bar caca, a zai bar farauta, ya yi harama da hajji ko umra. Wannan ta faru a sanda suka zo Hudaybiya, sun yi harama da aikin hajji. Allah ya dinga aiko wato wayannan ababen farauta, suka dinga gano su, wanda aka daɗe ba a gani ba sai zo na shawagi a gaban su dan ko za a farauce shi. To wannan jarabawa ce Allah yake yi, ya ga waye zai farautar, waye kuma zai kauce mata, tunda Allah ya ce kada a yi.
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Duka wanda ya shishigi ya farauta bayan Allah ya hana shi, wannan azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare shi.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, kada ku kashe abin farauta kuna masu harama da hajji ko umra.
ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم.
Wanda ya kashe abin farauta daga cikin ku yana mai ganganci, to tararsa shine ya ba da tare irin abin da ya kashe ɗin nan da daga dabbobi.
نعم، يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره.
Wanda ma'abota ilimi daga cikinku su ne za su ba da wannan kiyasin, tunda ita dabba ta daji idan ta zo aka farauce ta, an ce mutumin da ya farauta yana harama da hajji ko umra, to tararsa shine ya je ya siyo irin wannan dabbar da ya farauta ya ba da ita a madadin laifin da ya yi. Misali yanzu kamar barewa, idan mutum ya farauce ta, a ina zai ganta a kasuwa ya siya? Saboda haka sai dai a samu malamai wanda suke za su iya kiyasi, su kiyasanta a ga cewa to menene abin da in yayi zai zama daidai da kamar ya ba da akuya, ya ba da barewa kenan.